أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, 'yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, muna muku sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, kamar yadda kuke gani, mun kawo ziyara ce ta ta'aziyya da kuma gaisuwa ga ɗaya daga cikin 'yan uwa abokan aiki, kuma ɗan uwa a cikin addinin Musulunci, ɗan uwa a cikin da'awa, ɗan uwa a cikin harkoki na kasuwa, ɗan uwa abokin shawara game da abubuwan da suka shafi rayuwa, ɗan uwa wanda muka san shi da yunƙuri da ƙoƙari wajen tallafawa addini da tallafawa 'yan uwa da tallafawa matasa wajen samar da aikin yi. Shine ciyaman na ainihin wato ƙungiyar Bola Jari ta nan ainihin wato jihar Gombe, Malam Adamu Aliyu, wanda aka fi sani da Baban Maryam. Wannan bawan Allah, ga wanda ya san ni kuma ya san karatuttuka na, ya san sau da yawa nakan kama sunan shi a munasabobi da yawa, saboda tarayya da ake da ita a cikin abubuwa da alkhairi da yawa wanda suka shafi karatu da karantarwa, cinikayya, saye da sayarwa, da kuma abin da ya shafi tallafi na addini da kuma na al'umma. Malam Adamu Aliyu Baban Maryam ya fi ƙarfin a kira shi ɗalibi kai tsaye kawai. Zaka iya kiransa ɗan uwa, amini, abokin shawara, domin sau da yawa al'amuransa yakan bujuro su zuwa gare mu, musamman ni, domin shawarwari da kuma yadda za a gudanar da su. Da haka mun yarda da juna, mun amintu da juna tsawon lokaci har zuwa yau. Muna Saudiya sai muka ga wani labari mara daɗi game da shi. Shine mutum ne ɗan kasuwa, kamar yadda aka sani, yana harka na bola jari. To kuma wannan harka dama tana cike da abubuwa na ƙalubale. Daga cikin ƙalubalen shine samun hatsari na mota idan ta ɗauki kaya zuwa wani gari. Allah da ikonsa, kafin azumi, ko mu ce cikin azumi, akwai motarsa da ta yi hatsari, wanda shi babu rasuwa, amma dai an samu asara. Sannan motar tana ma gareji ana mata aiki, an kashe mata miliyoyin kuɗi masu yawa, bata ma gama tashi ba. To muna Saudiya muna ƙoƙarin fita Mina, kawai kwatsam sai muka ga wani hatsari kuma na motarsa ta biyu, wanda a hanyar Kaduna, wanda ta yi wannan hatsari. Da wannan hatsari ya ainihin wato halaka yaransa guda biyu. Daga ciki akwai Abdu, wanda babban yaronsa ne kuma amininsa, wanda yana ji da shi kamar yadda shi ma yaron yake ji da mai gidansa. Wannan rashi ya taɓa mu, kuma ya taɓa Malam Adamu, ya taɓa duk wani mutum wanda ya san su, ya san alaƙar da yake tsakaninsu. Sannan akwai direbansa wanda shi ma ya rasu a wannan. Sannan still akwai wani wanda aka rage mar hanya zai tafi Yola, shi ma Allah ya ɗauki rayuwarsa. A ɗaya motar ma akwai mutum ɗaya da shi ma Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗauki rayuwarsa. Wanda wannan hatsari, tsakani da Allah, ya laƙume rayuka aƙalla kusan mutum huɗu zuwa biyar, wanda wannan gaskiya abin tausayawa ne ƙwarai da gaske. A gun mutum shida ma ko? To, abin kusan mutum shida ya laƙume, wanda babbar asarar da aka samu ita ce asarar wannan rayuka ɗin da aka samu, wanda ba ƙaramar abin tashin hankali ba ne, ko ba ƙaramin abin jajantawa ba ne, ko ba ƙaramin abin alhini ba ne da taya juna alhini. A shari'ar Musulunci ta nuna mana cewa matuƙar kana rayuwa, dole sai Allah ya jarrabe ka. Allah ya ce: "Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wa bashshir as-sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun." Wannan aya gaba ɗayanta tana bayyana irin rayuwa ta musulmi, dole tana zama cikin jarabawa, tana zama cikin jarabawa, ko dai jarabawa ta rai, ko jarabawa ta rashin abinci, ko jarabawa ta rashin lafiya, ko jarabawa ta rashin nutsuwa ma da kwanciyar hankali duka, ko jarabawa ta rashin dukiya.
To wannan jarabawa ta haɗo abubuwa da yawa, ta laƙume rai, ta laƙume dukiyoyi, ta kuma saka mu cikin alhini da damuwa. To Malam Adamu, muna masu jawo wannan aya da yi mana ta'aziyya gaba ɗaya ga waɗannan bayin Allah. Allah ya gafarta musu, Allah ya musu rahama, Allah ya ji kansu da rahama, Allah ya bawa iyalansu haƙurin wannan rashi, da kai da ka zama mai gidansu, abubuwa da suka gudana tsakaninku na alheri Allah ya bada lada. Abubuwan da aka tallafa musu, aka agaza musu, aka taimaka musu wajen gudanar da rayuwarsu da samun abin yi a ƙarƙashinka a matsayinka na mai gidansu, muna addu'a Allah ya saka maka da alkhairi. Su kuma hidima da suka yi ta shiga da fita wajen nemo dukiyar da kaita da komowa da ita, muna addu'a Allah ya biya su da aljanna wannan hidima da suka yi. Iyalansu da suka rasa su, muna addu'a Allah ya ba su haƙurin wannan rashi. To wannan kenan. Dan haka Allah madaukakin sarki yake cewa ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Shin mutane za su bar za su suna tsammanin za a bar su ne kawai dan sun ce sun yi imani ba za a jarrabe su ba? Allah ya ce hakika mun jarabci waɗanda suka zo kafin su. Allah ya ce Allah yana haka ne don ya tabbatar da wanda suke da gaskiya a cikin imaninsu da kuma wanda ba da gaske suke yi ba. Wannan kenan. Sannan Malam Adamu, muna baka haƙuri game da asarar dukiya da kai kuma kai a ɓangaren ka a gefe guda, wanda kamar yadda ka faɗa, ni ban ma san da ke Malam Adamu mutum ne mai zurfin ciki gaskiya. Sau da yawa wasu matsaloli irin wannan ba za ma ka san sun faru ba in ba dalili ya kama ba. Kafin wannan hatsarin, ashe akwai motarsa da ta yi hatsari a cikin Ramadan dab da sallah, wanda wannan hatsari ma ba mu da labarinsa sanda wannan na biyun ya faru. So ita da ke babu rashin rai, iya dukiya ne, sai ya gwammaci ma bai ba ya faɗa wa mutane ba. Don haka ya bar abin iya shi da yaransa suke ta ƙoƙarin yadda za a shawo kan matsalar motar. So tana gareji bata fito ba, an kashe mata miliyoyin kuɗi, kuma sai ga wannan ya zo ya faru. To ko ba shakka ko ba komai, wannan ba shakka alama ce da take nuna wato tawakkali da dogaro ga Allah da haƙuri. Kuma wannan ka ci gaba, Malam Adamu. Shi ɗan adam ba zai ma maganin matsalar ka ba, Allah ne kaɗai mai maka maganin matsalar ka. Shi wasu abubuwan yayata su da faɗar su cewa kaza ya same ni, kaza ya same ni, wani lokaci Allah baya son haka, saboda kamar kana kai ƙara Allah ne gurin ɗan adam, wanda kuma Allah baya son wannan. Ya fi so ka dogara gare shi, ka gaya masa matsalar ka, ka gaya masa damuwarka. In akwai wasu na kusa da kud da kud wanda suka tabbata suna ƙaunar ka, za su maka addu'a, to ba laifi a gaya musu a sirrance. Ɓoyewar da kake wallahi ba kuskure ba ne, daidai ne. Shi Allah yana son mutum ya dinga ɓoye matsaloli, ya dinga bayyana alheri, haka ake so. To amma mutum ya zama yana da raki da yawa, duk matsala ƙarama ko babba kai ta gaya wa mutane, kai ta yayata, bai da amfani. Wanda wala Allah kuma in alkhairi ya samu sai kuma a ji kai shiru, kamar yadda Allah yake cewa innal insana khuliqa halu'a idza massahu sharru jazu'a wa idza massahu alkhairu manu'a, sai ce illa almusalli. Dan adam an halicce shi, Allah ya ce, mai handama da babakere da kuma yin abin da bai kamata ba. Idan sharri ya same shi ya dinga raki, ya dinga jawabi, ya dinga faɗa, yana cikin damuwa. Inda kuma alheri zai same sai a ji yayi shiru. To kaga kai Allah ya taimake ka, Allah ya cire ka daga cikin wannan. Kai idan sharri ya same ka baka raki, dama kuma Allah baya so. Amma in alheri ya samu za a faɗa cewa mun samu alheri, a mu addu'a. To wannan tsari da ka ɗauka, Malam Adamu, yana da muhimmanci, ba kuma iya kai kaɗai ba, duk masu sauraron mu su ɗauki wannan a matsayin layi na rayuwa. Ko me kake, ka sani Allah zai jarrabe ka, zai kuma fitine ka, wani abu zai faru. To amma kai haƙuri, Allah zai mayar ma. Kuma sau da yawa mutum zai share shekara da shekaru, Malam Adamu, yana samun alheri, ana harkoki, ana samun riba. To kar ka ɗauka fa kullum alherin nan shi zaka gani. Daga ciki dama, daga cikin nau'ukan imani ko rukunin imani ko shika-shikan imani, akwai al-imanu bil qadri khairihi wa sharri. Mutum ya imani da kaddara ta alheri. To galibi za ga mutanenmu sun yarda da kaddaran alheri ta same su, za su yi ta faɗa cewa ai ainihin wato alheri ya same ni, na samu jin daɗi, na samu kaza. Amma idan sharri kuma ya same shi, to sai abin nan, idan alheri ya same shi, abin sharri ya same shi, taraki kai, in kuma alheri ya same shi ya shiru. To amma ana so mutum musulmi ya zama yana ɓoye sharri, yana bayyana alheri. Saboda haka wannan ɗabi'a da kake da ita, Malam Adamu, ta haƙuri idan jarabawa ta same ka, haka ake buƙata, haka ake buƙata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yazalu mu'minu fil bala, mumini ba zai gushe ba cikin jarabawa. Yau kaza ya faru, gobe a family an samu matsalar kaza, ganawa ne ya saba maka, Citta wani ƙaninka, gata wani yayanka, gata wani ɗan uwanka, citta wani yaronka ya sata ma kaza, gata wani yaronka ya ɗebe ma kaza. Gobe motarka ta samu matsala, jibi shagonka an yi sata. La yazalul mu'minu fil bala. Nabi ya ce mumini ba zai gushe ba cikin jarabawa da bala'o'i. Amma babban farin cikin sai Annabi ya ce hatta yalqa Allah wa ma alaihi khati'a. In yi ta haƙuri da wannan, to zai gamu da Allah babu zunubi a kansa. Wannan jarabawoyi da suke faruwa da shi sun bayi zuwa ga ɗauke masa azabar kabari, sun bayi zuwa ga goge masa zunubai. To Malam da muka gode wa Allah, Allah maka siffa mai kyau a wannan fagen, muna ma kyakkyawan zato. Na hasibuka wallahu hasibuka wala nuzakki ala Allahi ahadan. Muna ma kyakkyawan zato, Allah shine haƙiƙan wanda ya fi mu sanin ka, amma dai ba muna tsarkake ka ba ne a gaban Allah subhanahu wata'ala. A lokaci guda kuma muna taya ƴan uwa a ta'aziyar waɗannan abubuwa. Muna tare da chairman ɗinmu na media, Alhaji Yakubu Mai Kano, wanda shi ma ya yi jarabawa ta exam sun kammala na kasancewarsa doctor. To muna fata Allah ya sa wannan jarabawa ta zama masa alheri. Wannan doctorin digiri da aka kammala, Allah ya sa ya zama alheri. Daga yanzu ba sunansa chairman ba, sunansa Dr. Yakubu Mai Kano. Dan haka kowa sai ya gyara gyara kintsi. Sunansa Dr. Yakubu Mai Kano. To muna godiya, mun taho tare da shi domin gabatar da wannan ta'aziyya da kuma wannan alhini. Sannan muna tare da Malam Usman mai kyamara, wanda duka karatuttuka da ake gani, musamman huɗubobi da ta'alimat, shi yake ɗauka a kyamara. Allah ya saka, Allah ya ba da lada. Muna tare da shi shi ma. Sai dai shi bai yi doctorin digiri ba, ba za a kira shi doctor ba. To sai Alhaji a ainihin wato Abdulaziz Abdullahi, a mutanen journalist, mai gidan talabijin ɗin ADZ Hausa, za ku dinga ganin sa. To shi ma ɗan midiyar mu ne, Allah ya saka masa, mun taho tare da shi wannan ainihin wato ta'aziyya. To sai Malam Usman Baffa, shi ma dai mai kyamara ne, shi ma mun taho tare da shi domin wannan ta'aziyya ga ɗan uwa Malam Adamu Aliyu Baban Maryam. Sai wanda yake bayan kyamara, Malam Aminu Ladan Koli, ina ga zai ɗan haska muku kansa dan shi ma ku gan shi. Yawwa, shi ma muna tare da shi a nan domin gudanar da wannan aiki. Shi ne deputy chairman na wannan tafiya. To sai Malam Ismail Muhammad MB, mai MB clothing, cloth menene, textile, cloth menene, clothing textile ko? Yawwa, za ku gan shi ma na ta baza capacity sa a media. To Allah ya saka da alheri, kuma Allah ya mana muwafaka. To sannan abu na ƙarshe, Malam Adamu, kuma mun dawo bayan wannan abu da ya same ka tun muna Saudiya, still kuma Malam Sadiq Pharmacy shi kuma jiya Allah ya masa rasuwa. To duka muna wa junan mu ta'aziyya. Wannan bawan Allah ya samu shaida daidai gwargwado. Muna addu'a Allah ya sa wannan shaida ta bi shi har lahira, har cikin kabarin shi. Kuma an gudanar da abubuwa daidai gwargwado na alheri. To alhamdulillah, waɗannan abubuwa muna addu'a subhanahu wata'ala ya sa su zamanto mana alkhairi da mu da shi gabaki ɗaya. Daga ƙarshe, Malam Adamu, muna wa junanmu nasiha duka a ci gaba da amfani da dama. Malam Adamu, duniyan nan ba komai bace, wallahi tallahi ba ta da tabbas, ba ta da tabbas. Don haka abin da ake yi kar a gajiya, a ci gaba da yi, wallahi shine gata. Na gama nazari, na fahimci kawai abin da ka aiwatar wa Allah a duniyan nan, wallahi shine rabonka. Wannan duniyar abar banza ce, abin da aka tara ma na banza ne. Wani lokaci mutum in ma bai yi ba, sai kaga wani abu ya shigo wanda ba yadda ka iya da shi, ya ci dukiyar. Wallahi tallahi malam, ba yadda ka iya malam. To gara kawai yadda ake kan layin taimakawa, tallafawa, ana haƙuri da ƴan uwa da abokan arziki, a ci gaba Malam Adamu. Shine rabon a lahira wallahi, kuma shine rabon ka a nan duniyar. Sauran duk shirman banza ne. In ma Allah ya bar ma shi, zaka tafi ne ka bar wa masu gada. Su ma ba a san ya za su yi da dukiyar ba, sai Allah kaɗai ya san me zai faru. Amma in kai wa na kanka tun daga nan, shikenan, sai ka ga ka je ka samu a lahira. Lokacin da ka bar mutane suna ta dambarwa da hayaniya, kai kuma kana can cikin kwanciyar hankali kana more abin da kai. Don haka a ci gaba. Bahaushe ya ce ko da kana da kyau ka ƙara da wanka. Muna shaida a kanka cewa dukiyarka ba kai kaɗai ba ne kake amfana da ita, wallahi tallahi. Allah shine shaida, na hasibuka wallahu hasibu. Amma muna ƙara jaddada a ƙara akan yadda ake yi, shine alherin, shine rabon. Muna addu'a Allah ya taimake mu gaba ɗaya, Allah ya agaje mu, Allah ya mana muwafaka, Allah ya yafe mana, Allah kuma ya ƙara kare mana imanin mu da dukiyoyin mu da iyalan mu da mutuncin mu gabaki ɗaya.
Ina ga za mu takaita a nan, ba mu sani ba ko Malam Adamu zai ɗan yi responding ko da na godiya, insha Allah ta'ala, sai mu rufe insha Allah. Insha Allah, bismillah Malam Adamu.
Assalamu alaikum.
Alaikum.
Karamakallah, ina godiya sosai da wannan lokaci da aka ɗauka bayan an ɗebo gajiya daga tsawon tafiya kuma aka zo aka min ta'aziyya, wanda ni ma ina shirin mu je mu ta'aziyya na rasuwar Malam Sadiq Pharmacy da Suwari da wasu, sai kuma cikin taimakon Allah da ya ga na yi tunanin ma an ce ai da mu ne ya kamata mu zo wa kowa. To muna godiya, karamakallah, da shawarwarin da ake bamu da abubuwan da muke kai na daidai da yawa ga wurin ku muka samu alaƙa da muke da ku, kuma muna godiya. Kuma insha Allah shawarar da aka bamu wajen mu yi amfani da lokaci, insha Allah muna shirye kuma za mu yi za mu taimakon Allah wajen mu dage mu insha Allah. Ina godiya da su malam da su chairman na media da su Ismail duka da suka zo. Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya mai da kowa gida lafiya. Na gode, Allah ya saka da Allah. Na gode.
Allah ya.